شعوى. فمنه نوال الكل والكل دائما، وقد تركوا من بعد ذا بهره رهوا. عليه صلاة الله ما هن عاشق إلى طيبة المختار من لا له شروى. عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل من نالوا به غاية القصوى. مدى القدر والمقدار من خير مرسل محمد الماهي الذي ركب القصوى. وهب لي بالمختار ما اخترت دائما لديني ودنياي على وفق ما آوى.
Na'am.
نعم. هباه إله واحد متفضل كريم.
Yace yawwa, Maulana Shehu Ibrahim yake mai yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa habahu ilahu, Allah wanda yake wahidin, wanda yake ɗaya, mutafaddilin, wanda yake mai yin baiwa ta fadala, ya ba da abu ka cancanta baka cancanta ba, shi dai in Allah ya ma ya yi ma.
الله أكبر.
Yawwa, ta nan ya isa in mutum yana duba irin waɗannan wato sunaye na Ubangiji, mutum sai hutar da zuciyarsa, mutum ba zai iya hassada ba. Yawwa, shi Allah shi ne mai yadda ya so, shi ne mai yin baiwa ta mutafaddilin ne, ya ba wa mutum abin da ya ga dama. Wani ɗanka ne, wani yaronka ne, wani ma ɗan ba ma guje ne, Allah sai ɗauki wata baiwar ya bashi. Kuma in ka ja da lamarin Allah, in ka ja da wannan abin, to kuma ka ga yadda ba ka so. Yawwa, shi yasa ba a son inkari. Yawwa, kar mutum ya saba kansa. Sufaye suna cewa idan duk mutumin da ya yi inkari na wata baiwa da Allah ya wani, to shi za a haramta masa wannan abin. Yawwa, ya zama duk abin da ya ga wani abu na baiwa ya samu ɗan uwanka musulmi, to wannan abin ya faranta ma, ka ji daɗi, ka ga cewa Allah ne ya bashi, ka ga cewa daga annabi ne, duk baiwa ba daga manzon Allah ba ne. To kaga sai ka hutar da zuciyarka. To yanci abin da yake gajiyar da al'umma kenan. In ka wani ya samu wata farla ko ya baiwa, wani sai ce wai gira ce, daga giran nan kuma sai hassada ta shiga. So da yawa wani ma baya bancewa tsakanin gira da hassada. Sai ga mutum yana jin haushin mutum, yana damƙe, yana menene, sai kuma ya dinga son zawalin ni'imatu, gushewar ni'imar daga wannan wanda aka wa baiwa. Ka kuma hasada ta shigo. Ka kuma ina a ce sufi wanda yake tana wanda yake ɗariƙa, ko ma a ce tarbiyya, kuma ya zo yana hasada, kaga ina sha'ani kenan, gwanda ma bai yi ba. Yawwa, to shine ya ce Ubangiji wanda yake wahidin mutafaddilin habahu, shi ya yi wa manzon Allah baiwa, ya bashi, wanda yake kuma karimin ne shi Allah.
كريم فلم يدرك له مدرك شعوى.
Don haka mudurukun wani bai riska mai riska, falan yudruk sha'awar lahu, bai riski fagen annabi ba, babu wani mai riska da zai iya riskan wato fage na shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فمنه نوال الكل
Yake cewa baiwar komai minhu daga annabi ne.
والكل دائما.
Hakanan komai ma da ka gani ya fita daga gaibin Allah, to duk ya fita ne daga wannan haƙiƙa ta annabi.
وقد تركوا.
Yawa, shine kaga hadisin nan na Bukhari wanda lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallama da aka dawo daga Hunainu, bayan an tattara wato gana'im za a rarraba. Kaga mai shugaba ya faɗa a cikin wuce ake cewa alan ajidukum alatan fa aganakum Allahu bi, ai na same ku bakku da komai, da ni ne Allah ya azurta ku.
الله أكبر.
Yawa, to ta nan zaka fahimci cewa fa minhu nawalul kulli, ko baiwa komai daga annabi ne, wal kullu da komai din ma da'iman tutar daga nan har izu ila yawmal qiyamati, duk abin da ya gani na baiwa duk daga annabi ne.
الله أكبر.
Na'am.
وقد تركوا من بعد ذا بهره رهوا.
Yace haƙiƙa taraku sun bar baharahu, kogin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rahawa yana nan sakina yadda iki min ba'da za, duk bayan wannan baya-bayan da aka yi, shi kogin yana nan uwa ba taɓa shi ba. Kamar teku ce, yanzu ka je teku ka ɗauko allura ka tsoma a ciki ka ce ka rage teku, ai kaga mahaukaci ma za a ɗauke ka. To haka kogin annabi yake. Annabawa baiwarsa ne, mala'iku baiwarsa ne, rusulu baiwarsa ne. Yawwa, kaza karamatin li ahli wilayatin, Fa minhu unilu ma unilu yawma, da karamar auliya'u, duk maratibu na auliya'u dukkaninsu daga baiwar annabi ne, amma shi kogin yana nan dam uwa ba a taba shi ba. Yawwa, ai ba yadda za a yi juzu'u yayi daidai da kullu, sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
عليه صلاة الله ما حن عاشق.
Yace salatin Allah ya tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallam ma hanna ashiqun, muddin dai wanda yake mai bege ya begantu ila ɗibatul muhtari, zuwa ɗaiba wato ta al-muhtari, shine Madina annabi sallallahu alaihi wasallam, man lalahu shirwa, wanda babu tamka gare shi.
لا طيبة المختار من لا له. عليه صلاة الله ما ثم سلام
Salatin Allah ya tabbata ga annabi ma summa salamuhu, sannan salamu ya tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
مع الآل
Salatin ya tabbata da salam ya tabbata tare da alayen manzon Allah, su ne Ahlul Baiti,
من نالوا به الغاية القصوى.
waɗanda suka samu gaya matuƙa wadda take mafi nisa bihi da albarkacinsa. Su alin nabi sallallahu alaihi wasallama sun samu darajar da wani bai same su ba. Yawa, wani abin ka san fadlullahi ne, idan duk yadda za ka kai ba za ka kai wannan, ba za ka samu in kai ba a gidan annabi kake ba, zuriyar manzon Allah, to ba za ka kai wannan darajar ba. Haka Allah yi su. Yawa, gidan daraja ne, gidan baiwa ne. Yawa, saboda me? Saboda sun wato cewa su sun fito ne daga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Na'am, irin kamar irin tawassulin da Sayyidina Umar yake yi da Abbasu ne. In an zo istisqa'i ana neman ruwa, sai ya ce Ubangiji mun kasance da muna tawassuli da annabinka sallallahu alaihi wasallama ka shayar da mu, a yau kuma mun zo muna tawassuli da ammin annabinka da shi muke kama kafa ka shayar da mu. Wasu suka ce ai addu'a yake cewa yi masa, to in ma addu'a ce dai ya kamun kafa da shi. To amma kaga a nan in kana zancen sahabbai a jeri na sahabbai, idan ka to farkon su sai na Abubakar khulafa'ur rashiduna, kan ka zo kan Abbas ai zaka daɗe, tunda Abbasu ai kaga kusan sai bayan ma Hudaybiya, sai kusan lokacin fatahu ma sannan ya shigo musulunci. To amma kuma sai na Umar ya fifita shi akan dukkanin sahabbai, saboda me? Saboda kawai Ahlul Baiti ne, wannan darajar ya samu. Yawwa, dan duk wanda ya zamo ya haɗa jini da shugaba sallallahu alaihi wasallam to ya fifici wanda ba bai fito ta wannan gida ba, gidan annabi malam sallallahu alaihi wasallam. Hatta shi kansa Imamul Bukhari idan ka duba za ga irin akwai guran da za ga yana nuni zuwa wannan. Yanzu ko a farkon wannan, a farkon sahihinsa, kaga shehinsa na farko a cikin littafi Humaidi, Humaidi kuma ba Quraishe ne. Za ka ji malamai suna cewa abin da yasa saboda kaddimin Quraishan, saboda Quraishi dangin annabi ne. To a cikin duk ruwaya sai ɗauko ruwayar Humaidi kawai sai fara da shi Humaidi ɗin. Yawwa, na'am. Ƙarshe kuma shi kuma sai ya karɓa, ina tan daga Sufiyanu ne ko, kaga nan ma dai makan dai Quraishin. Daga nan kuma sai nawa kuma sai ya shiga cikin gidan Madina kuma ko ya tafi gidan sai na Yahaya al-Ansari. Na'am.
مدى القدر والمقدار من خير مرسل.
Ya ce da salati da salamun ya zamo wato mutuƙar wato alƙadarinsa, alƙadari wal miƙidari da kuma gwargwadon yadda ike gwargwado min khairun mursalin, na wanda yake shine fiyayyen ma'aika. Yawa, haka salatin zai zama kamar salatul fati kenan, haƙƙa ƙadarihi, salatin da kake roƙon Allah yi yadda alƙadarin annabi yake da kuma miƙidarinsa. Wa ya san miƙidarin manzon Allah? Wanda miƙidaru kuma yana gaba da ƙadaru, shi miƙidaru. Yawa, in shi ƙadaru kamar ka dinga zance yanzu kamar alƙadarin mutum, kamar ka dinga faɗan baiwarsa, wato haƙurinsa, juriyarsa, martabarsa da irin abin da Allah ya keɓance shi da shi. Shi ko miƙidari yaya yake miƙidarinsa, yadda yake yaya miƙidarinsa yake a gurin Allah, nan ba da ya sani sai Allah. Ya ce Muhammadu Almahi, shi ne Muhammadu Almahi, yana faɗa a cikin hadisi ko hadisi sahihi, ana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa ana Ahmadu, sai ya ce wa ana Almahi. In ji manzo Allah da kansa yana kiran kansa da waɗannan sunaye ƙwaya biyar, ana Muhammadu wa ana Ahmadu wa ana Almahi wa ana Alhashiru wa ana Aqib. Haka manzo Allah waɗannan sunaye ƙwaya biyar suna da daɗi mala.
Allah ba mu damu duk mu sa su.
الذي ركب
Wannan wanda yake mai wanda ya hau alƙaswa taguwa, taguwarsa ce shugaba sallallahu alaihi wasallama, wannan taguwa ta ji daɗi.
وهب لي بالمختار ما اخترت دائما
Shau ya ce wa habliya, Allah ka bani mahtartu da'iman, abin da na zaɓar wa kaina da'iman, lidini ga addini na wadda da kuma duniya ta duniya da lahira, Allah kai min yadda nake so.
دنيائي على وفق ما أهوى
Ya ce absari yadda nake so, Allah ka bani abin da na zaɓar wa kaina bil muhta, amma fa albarkan annabi.
بالمختار الله
To nan wajen wato girman annabi za ka duba a nan wajen. Yawwa, annabi za ka duba da annabi ya nemi wannan abin, kuma sai ka duba ka ga Allah bai masa ba.
الله yayi
Kai da kanka in ka duba sai ga Allah ya masa. Yawwa, yanzu in ka duba da za ka misali bahasi akan irin addu'o'in da Shehu ya a cikin diwani, baiti baiti, ka ɗauko da masu littafan Shehu, ka tattara addu'o'in da Shehu ya yi, ka ɗauko ka rubuta, ka ɗauko ka rubuta, ka duk in ka duba sai ga babu wani abu da ya roƙa zahiran ba a ga abin ba. Da albarka 'ya'ya da ya nema gashi duk abin da ya roƙa sai gani sai da Allah ya tabbatar masa. Idan ka duba ka gani. Yawwa, to shi sa wani zubin wato addu'o'i, karanta abubuwa na manya akwai alkhairi a cikinsa. Yanzu kamar diwanin nan, yin sa ba ƙaramin alkhairi ba ne. Yawwa, ba ka ga nan wajen ban ta wani lokaci Shehu yana mana diwani a nan. Da aka zo bi diwanin nan da Shehu yake cewa a cikin manasuku ne yake cewa fala masanarin man darani wa man alim ko. To Shehu da ya fassara wannan baitin sai yake cewa ita to kaga sirrin diwani kenan. Akwai Usman ɗan Kakale, duk dai wanda yake tsohon ɗan zawiya ya san shi. Yawwa, ɗan uwa ne ga mahaifiyarmu, da a nan kullum yake nan, amma gidansa yana can wajen Gaida. A dai wannan lokacin da muke tare da shi a nan wajen, wuta ba ta jansa. Ƙwai duk yadda yake sai tura hannunsa a ciki ko? Na sha zuwansa gida zai min gyaran wuta, in zai hau fol, ya hau fol ɗin haka ya ɗauki wutar, tana wutar zai sa baki ma ya tattaune ta. To a nan sai shi yake cewa sirrin diwani ne. Yace sirrin diwani ne saboda shi kuma ma'abocin diwani ne. Duk shi ya koya mana diwani a nan wajen. Yawwa, fiye da shekara diwanin nan ma da ake na yamma a nan zawiyar kullum ake yin sa kusan shekara 30 shi ya kafa wannan diwani na nan wajen. Shi ne farkon kafa diwanin na nan wajen. Yawwa, to amma to haka za ga to shi ya ce fala masanarin man darani wa man alim. To shi yasa irin wannan abubuwan da mai in kana bibiyar sai ka ta samun albarkar abin. Yawwa, kada ka ce wai in kana karanta abubuwan manya ko kuma kana kan abu na ibada sai kaga duniya ta buɗe ma. To yan uwa, idan kuma zai zamo sakarya Allah da duniya ce, to kuma me kenan abin da take ƙarariya? Shi Allah baya sakawa da duniya, saboda duniyar batta da kima a gurin Allah. Dan su diwa za ga wani zubin almajiri sai ga wani yana ta hidima alqur'ani, yana ta hidima alqur'ani, yana ta salatin annabi, sai ga na cewa to ai gashi nan ana ta yi, mutum ma hai dinga manganu, mun yi kaza, mun yi kaza, amma kuma har yau ba ai mana fatayi ba. To daman dan a bawa kuɗi kake yi? Ai ba dan a bawa kuɗi kake yi ba. Ita duniya tsinanniya ce a gurin Allah. A duniya mal'unatin, haka zuwa hadisin Turmuzi, duniya tsinanniya ce wa mal'unin ma fiha, abin da yake cikin ta ma tsinanne ne, illa zikrullahi wa ma walahu aw alima aw muta'allima, haka annabi ya faɗa. Sai ambatan Allah da abin da ya dauranci wannan, ko kuma mai neman sani ko mai ba da sanin. To kaka ko ka zo na da wani waliyin Allah, shikenan sai a gan kai kuma baka da komai, kayan ka duk so koɗe, ga ciwo ma ya ana cewa wani ko bai samu albarka ba. Shi kuma wannan an ga shi kenan ya samu kuɗi, sai a ce to ai wannan shine albarka ta zo. Sam ba haka ba ne. Sam abin da yan uwa suna zaton haka. In an ganka da kuɗi da mota da gida da wane ne, kayi aure kai wane ne, sai a ce wani ayi da gani ya samu albarka. In an ganka kuma baka da komai, sai a ce wannan bai samu albarka ba. Duk ba haka in aka ɗauka ba, to ba haka ba ne. Ba haka ba ne.
Inda duniya wata aba ce a gurin Allah, da magabatanmu wanda suke hidima ga addinin musulunci da sun fi kowa tara duniya. Amma ka suke koma ga Allah sai ga ba sa barin komai. Inda wani abu da suke bari sai yawancin bayan Allah sai ga littafi. Yanzu Shehu mu Shehu Aliyu Harazimi, yanzu aikin labararin sa muke, maktaba na she muke, ya littafi yau kusan sati ɗaya, amma har yau an kasa irge littafan. Kullum aka zauna sai an gaji an tashi. Littafi za ka gani da carbi, littafi kan akwai su. To kai yar Allah ba da duniya ba ne. Allah samu dace. Fatiha da salatul fati. Assalamu rahim da rahim rahim malikin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih. Wala hadi ila siratikal mustaqim ala alihi haqqa qadar al-azim. Allah jaddada rahama ga shehi. Ka ba mu lafiya, marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba ta lafiya, kai mata lidifi. Albarkar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ciki Allah sauke su lafiya, Allah ka samu gama lafiya, kai mana albarka. Barkallahu, bismillah.
آمين.
Alhamdulillah.
لا إله.